Jami'atul Azhar da ke ƙasar Misira ta aiko da saƙon ta'aziyya game da manoma mutum 43 da 'yan ta'adda suka yi musu kisan gilla a gona, tare da Allah wadai da ayyukan ta'addanci da ake aikatawa a Najeriya. Jami'atul Azhar da ke ƙasar Misira ta yi Allah wadai da ayyukan ta'addanci da ake gabatarwa a ƙasar Najeriya, a inda shugaban jami'ar ya yi bayani mai ratsa zuciya yayin da yake aiko da ta'aziyya ga ƙasar game da manoma mutum 43 da aka yi wa kisan gilla a gona ba tare da sun ji sun gani ba. Shugaban ya bayyana cewa 'yan ta'addar da suka gabatar da wannan aiki mutane ne da Allah ya cire tausayi da imani daga zuciyarsu, mutane ne waɗanda ba su san haƙƙin ɗan adam ba. Sannan ya bayyana cewa wajibi ne a tashi haikan, dole ne hukumomin duniya su tashi tsaye don su ga sun shafe waɗannan 'yan ta'adda daga ban ƙasa, don su hutar da duniya daga sharrinsu, domin suna barazana ga tsaron duniya baki ɗaya. A ƙarshe ya miƙa ta'aziyya zuwa ga iyalan waɗannan bayan Allah da aka yi wa kisan gilla, ya roƙi Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ba su haƙuri, Allah ya huci zuciyarsu, Ubangiji ya canja musu da iyalan da suka fi su alkhairi, su kuma waɗanda aka kashe Allah ya sa hakan ya zama shahada a gare su, ya azurta su da aljannar Firdausi. Yau kusan shekaru 11 kenan tun daga lokacin da Muhammad Yusuf ya shelanta jihadi a ƙasar Najeriya, izuwa yau ana ta zubda jinanan musulmi, ana kashe musulmi masu sallah, masu imani, waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, duk ta dalilin da'awar wancan mutum Muhammad Yusuf. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi masa hukuncin da ya dace da shi. Wannan ya zama darasi ga sauran masu cika baki a addini ba tare da ilimi ba, inda a ce wancan mutum tun lokacin da ya fara wannan da'awa ya gina abinsa a bisa doro na ilimi, sannan ya bi abin da malaman addini irin su Sheikh Ja'far da irin su Sheikh Albani suka yi masa nasiha, babu shakka da haka ba ta faru ba. To amma a lokacin da ya fatali da maganganun malamai, yake ganin hankalinsa shine daidai, ra'ayinsu ba daidai ba ne, gashi nan ya haifar da fitinar da inda za a yaye masa tun kafin ya mutu, a nuna masa irin alhaki da zunubin da ya jawo wa kansa, babu shakka da ya yi fatan ya mutu tun kafin wannan lokacin. Tarihi ne yake maimaita kansa tun daga zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da manzon Allah ya bayyana bayyanuwar Khawarijawa da yadda za su bayyana. Haka ce ta wakana, ana samun wasu mutane masu tsatsauran ra'ayi waɗanda suke fitowa da sunan a san Allah, da sunan addini, da sunan jihadi, suna kashe mutane. Kada ku yi mamakin duk abin da 'yan ta'adda suke aikatawa a Najeriya, domin hakan ta faru akan magabatansu. Kar ku manta dalilin da ya sa Sayyidina Ali bin Abi Talib ya ɗaura tuta ya yaƙi Khawarijawa, duk da yake da ya musu uzuri, ya bar su a matsayin musulmai jahilai, duk da sun saba masa sun kafirta shi. To dalilin da ya sa ya ɗaura tuta shine wata rana Abdullahi ɗan gidan Khabbab ibn al-Arat ya taho tare da matarsa ko kuyangarsa, suna tafiya tana ɗauke da tsohon ciki, sai suka tare shi. An ce sun gan shi yana gudu, sai suka tare shi kamar yana gudu a doki haka suka tare shi. Da suka tare shi sai suka kama shi, suka kashe shi, suka jefa gawarsa a ruwa, sannan suka farka cikin wannan mata tashi, sannan suka ɗauko jaririn daga cikinta suka yanka. Waɗanda suka yi wannan aikin mutane ne masu da'awar tsoron Allah, masu da'awar imani suka aikata wannan. Ina imani yake a zuciyarsu? Ina tsoron Allah yake a zuciyarsu? Alhamdulillah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya barranta daga ayyukan ta'addanci, ya kuma barantar da hanyarsa daga wannan aiki, domin ya riga ya bayyana zuwansu, ya kuma shelanta cewa inda zai riske su da ya yaƙe su, da ya musu irin kisan da aka yi wa Adawa da Samudawa. Don haka zubar da jinin 'yan ta'adda waɗannan wajibi ne akan al'umma, hatta sojojinmu da suke shiga jeji su yi sunkuru su kashe waɗancan la'antattu, a wani lokacin akan ci rashin sa'a 'yan ta'addar su kashe su, babu shakka musulmai daga cikinsu muna musu fatan samun shahada, domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana ci gaba da siffanta mana waɗannan mutane, sai manzon Allah ya kira su da suna sharrul qatla tahta adimis sama. 'Yan ta'addar nan su ne mafi sharrin waɗanda aka kashe a ban ƙasa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa wanda ya kashe su yana da lada, duk wanda suka kashe kuma ya samu shahada. Aiki kuma ya rage ga hukuma da ta tashi tsaye haikan don ta ga bayan wannan masifa. Baccin kuma ya isa haka, ya kai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da sauran muƙarrabanka.
Kar ka manta, a lokacin da Jonathan yake mulki babu irin kalaman da baka faɗi ba akan tsaron Najeriya. To yanzu gashi abin ya zo wajenka. Menene mafita? Wane mataki za ka ɗauka? Ta'addanci yana ƙara ta'azzara. Ƙungiyoyi na 'yan ta'adda waɗanda da babu su kafin ka gashi sun bayyana a lokacin mulkinka. Wajibi ne gwamnati ta ji tsoron Allah Subhanahu wa ta'ala. Wallahi hanyar da za a bi a magance wannan matsalar ta'addanci ba hanya ce ta fitar da kuɗi kaɗai ba, hanya ce ta a kama wasu mutane a kau da su daga ban ƙasa. Wajibi ne gwamnati ta yi nazari, waɗanne mutane ne suke da hannu a cikin wannan ta'addanci? Waɗanne mutane ne aka rataya wa alhakin yaƙar waɗannan 'yan ta'adda amma suka yi sakaci wajen yin hakan? Wajibi ne gwamnati ta zaƙulo irin waɗannan, ta zo da su a gaban jama'a a harbe 'yan iska, domin su ne matsalar mu, ba wai su 'yan ta'addan ba. Idan gwamnati ta so ta ɗauki mataki irin wanda ya dace, wallahi awa 24 ya yi yawa za a ga bayan waɗannan 'yan ta'adda.
Kana tsammanin da coci aka je aka ɗebi mutane a coci ranar Lahadi, kana tsammanin da yanzu duk jaridun ƙasar nan in ka buɗe ba sai an kusan shekara kullum sai ka gani a jarida. Haka ne ko ba haka ba? An dinga magana kenan, an dinga rubutu kenan, kai duk duniya sai an yi maganan nan. CNN sai ta yi maganan nan. Shugaban Amerika wallahi sai ya yi magana ya ce ana kashe Kiristoci. Amma mufa mun compromising ranmu, ya zama shine abin banza, abin da duk duniya ba mai wasa da shi sai mahaukaci. Ba mai wasa da ransa sai mahaukaci. Duk duniya ba za ka sami mai wasa da ransa ba sai mahaukaci. Amma mu mun mai da ranmu banza akan ƙuri'ar kujerar da ba ta da wani amfani a wajenmu. Ka gaya min me amfanin wannan kujerar a wajenmu? Gaya min abin da ta tsinana mana. Ana kashe mu kaman kiyashi, an mayar da mu bayan bayan baya a duniya. Mun koma kafin mulkin mallaka, lokacin da ake cinikin bayi, yanzu haka ake cinikin 'yan arewa. A kama ka a bautar da kai, a ce wai an sa ma farashi sai ka biya sannan ka sami 'yanci. Mun zama bayi a ƙasanmu, kuma wai ba wanda zai yi magana. Wani wai malamin nan a Abuja yake faɗan wannan abu? To in je ƙauye? Karin faɗa a Abuja sai in je ƙauyen faɗa? Ai maganar gaskiya guda ɗaya ce. Wallahi ni idan za a ɗauki raina a ce wannan abin ya ƙare, raina ne farashin a daina sayar da 'yan arewa, a daina kashe 'yan arewa, wallahi na yadda a ɗauka a zauna lafiya. Abin ya mana yawa wallahi, kuma na sha faɗa, wallahi ba zan daina faɗa ba. Ba wani uzuri da za mu bayar. Duk mai ba da uzuri a cikinmu munafiki ne. Ai an yi lokacin da kuke cewa in aka ce Allah ya zaɓa mana alheri munafunci ne. To yanzu kuma menene matsayar cewa ana kashe mutanen da suka zaɓi gwamnati ba kwa yin magana? Me matsayar wannan? Shi kuma menene? Kun kasa wakiltan Allah, ku ce Allah baya son zubar da jini. Kun kasa wakiltan constitution ɗin Najeriya, ku ce constitution ɗin Najeriya ya ce aikin gwamnati tsararan bayin Allah. Kun kasa wakiltan talakawan da suka zaɓe ku, ku ce a daina kashe su, a daina to wa kuke wakilta ne wai? Aljihunku, kawunanku, ko kunya ba kwa ji? Nawa ake ba ku ne? Wani daga cikin jibga-jibgan ƙasar nan ya taɓa faɗa a cikin wani babban taron malamai, ya ce wai don Allah cikin ku malaman nan akwai mai jirgin sama nashi kuwa? An tara manyan malamai ne ba, manyan limamai, aka ce wai a cikin ku akwai mai jirgin sama nashi kuwa? Na ce ai ashe sun sani. Ya ce to waɗanda ba ku ba, masu jirgin sama a cikinsu ba za su kirgu ba cikin sauƙi. Masu private aircraft nasu a cikin limaman fastoci ba za su kirgu ba.
To kai malamin musulunci, me ka samu a siyasar Najeriya har da ta kai ga za ka zauna ba za ka iya magana a kan ana kashe 'yan uwanka ba? Me ka samu ma tukun na duniyar? Me ka samu? Nawa ka samu a ciki? 'Yar mota ko ɗan gida ko 'yan daloli ko babban riga? Menene ya kai ran 'yan uwanka? Shi nake tambaya kawai. Allah ya sa mu dace.